Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, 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 rikici.
Gafara dai boka.
Ba a sallama na.
Gafara dai.
Ku shigo, ku shigo a hankali, da baya, da baya, da baya, da baya.
Yayi zafi, addu'a ita ce magani. Rikici ba daɗi.
Yaya, zauna, na, akwai yaya rana, zauna a hankali.
Zauna nan ba da
Hajiya, na sa abin da ke tafi da ku. Na sa abin da ke tafi da ku. Kina da kishiya, kuma tana da juna biyu.
Haka ne. Haka ne.
Amma za ta haihu.
Za ta haihu ko?
Ƙwarai kuwa za ta haihu.
Ai ba na so ta haihu.
An gama.
In ta haihu yanzu ma Alhaji ya fifita ta a kaina.
In na faɗi magana ba a gaggasawa. Amma ni na san abin da zan baki, zan baki magani. Za ki amfani da shi. Ki je ki jiƙa. Ki sha. Ke ma kanki za ki samu haihuwa.
Abin da yake cikin nama yanzu baya.
Ha! Zai dawo. Zai dawo.
Rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba.
Baya motsi?
Baya.
Rikici ba daɗi na saka yi murfi komai yayi zafi, addu'a ita ce magani.
Ki je ki jiƙa. Ki zuba a ruwa ki sha. Mu haihuwar za mu baki haihuwa.
Kwai zafi, rikici ba daɗi, rikici kwai zafi.
Kin ji tsoron da nace?
Ai ki daina tsoro. Wannan in kika saba da shi sai kin haihu. Ai aiki an riga an gama shi. Ke ku kwanan za ki fara shanawa kada yake manta da ni.
Ina na isa
Yanzu na wuce ina ta mai kuma tana ke san ba ta san fitan mu ba, ba ta san dawo ba. Tana ta tana baccin asara ya da za a kawo mata. Wallahi tana san kike wasa da wannan magani. In dai ya baki magani na gaya miki an riga an gama. Ai ni na so a ce ma an maida ta a wuri ne amma tun da abin bai yi ba. Bari ta sauka lafiya. Ai ƴar ma ba za ta sha ba. Ai ba za mu bar ƴar nan ba.
Allah ya miki
Amin, amin. Na gode. Za su ji. Ki kula da kyau fa. Ki kula, cire da ki ki kula da kyau. Yawwa.
To, Raliya. Wannan suna yake Raliya kuma yadda na ji da Hausa da na fassara shi. To yanzu wannan na sha biya wani ba da wani aure mata wani. To yanzu zan miki bajinta da har ki koma ga Allah ko ni koma ga Allah ba za a yi ba. Kin san wani abu da Allah ya rantsuwa da shi? Wato, da Allah ya ce irin da sama'i sai ka zo da zan yanka miki shi. Zan yanka miki rana. Zan yanka miki tinkiya. Zan yanka miki akuya. Amma ban da ɗan akuya. To shi ne shi. Waɗannan abubuwa da suna da ƙauyar ba zan kuka ba. To kawai sai
Rikici ba daɗi, rikici kwai zafi, rikici ba daɗi.
Ai ba haihuwa ba ce.
Lafiyar mutum ai shi ne.
To me ba ta miki ba? Ke ba ke ba ta miki ba. Matan nan ba wahala ba ta miki ba. To ke ya nake yake ciki kuma? To shi ke ne. To ki dawo haka mana. A'a. To me zan yi?
A'a, taso. Taso ka ganta kai.
To da Allah ke, da Allah ke, da Allah ke. To wanda zan mata?
A'a, ka zo dai ka ganta. Ka san lamarin.
Assalamu alaikum.
To menene? To
Lafiya?
Gashi na kuka ce Amina taki. Da ki.
Kin tsaya akan ta tsaye gege. Ke ba ku da imani wallahi. Alhaji, wannan fa ya kamata a kai ta asibiti.
Ni tun da ake zuwa, tun daga aure na zuwa yau ban taɓa zuwa asibiti.
To ai ka ce kowanne da inda yake yin nashi fa. Ya kamata ka ji fa dan Allah kai ta asibiti.
Yi ƙoƙari ki je ki kai da da ba shi gani ba.
Anya Alhaji kana da imani zuciyar ka irin mutanen annabi. Anya kuwa. Anya kana jin tarihin annabawa kuwa.
Zan ga miki.
Wallahi ba ka da imani zuciyar ka sai an sa. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, Allah, alhamdulillah, Alhaji, to masha Allah, Allah ya raba, alhamdulillah.
Me aka samu?
Masha Allah, an samu mace.
A haba Allah.
An samu mace.
To Allah ya ɗaya.
Amin, a kawo reza.
Duk kuma ya ci duba duba ciki duk kuma ya ci. Duba na wani ƙarshen duk ta ajiye, duk ta ajiye ƙwarai kuwa. Allah ya raba lafiya, Allah ya hore kuma yadda za a yi. Kai, kin taso ba, saura ke, dama ke ce.
A ni ma ɗin ina hanya.
Allah saka ruwa wanda ke barkin ji. Kin san idan
A dama mana.
an ci gaba da yanzu ne a duniya ko? Allah ya saki tsira. Kin zai na tsira. Haba idan sha'ani ya ga Allah wallahi ba zan saurara ba. Amma kan ki ga kowa sirrin da ni da ke.
Malam, me yake faruwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam, me yake faruwa? Me haka malam? Me kake yi haka? Eh? Me kake yi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? Me haka? Wayyo Allah.
Me kika bai?
Me zaki shi?
Ki zo ki gani bai taɓa mijinki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke me kika yi mai? Me kika yi mai malam? La ilaha illallah.
Ta mai wani abu.
Mun shiga uku.
Malam, me yake faruwa ne wai?
Ke kika san abu ne ta mai.
To kuna ɗaki ku kaɗai ne ba mu san komai ba, me kika yi mai?
Faruwa ka?
Allah ya da
Nasara na nan gaba kuma komai rin
Ta mai mugunta, ta mai mugun abu. Dama ta yi mun bokaye da malamai.
Mugun halin ki kin fara gwada shi.
Ta yi mai.
Wallahi kin fara gwada shi.
Inna lillahi. Dama an ce ta yar asiri, yar asiri ce, yar gidan bokaye ce nake ganta. Wannan ta mai asiri. Ke me kika mai baki ba sai miki?
Me kika mai ki faɗa ko mu kai ki gun hukuma yanzu yanzu nan.
Kin san me? To tun da ya faɗa ba ta riga ta mai mugun abu ya haukace. Ko ki bi shi wallahi ko ki ci ɗan.
Ai ya zama dole ma ki bar gidan nan. Wallahi sai kin fita. Sai kin fita. Fita za
ki fita koko sai na rotse ki.
To kar ku sami damuwa.
Fita.
Zan bi shi. Tunda har kun ce zan fita zan fita din zan bar amma sai na haife wani din kuma ya zo gidan ya rayu a gidan ba.
Ki haife shi.
Babu damuwa.
A ina?
Ki ɗauki yar ki kai ma uban a can kan bola. Kin ga sai
uwa kin gani.
Gida na wanne. Kai hakin sa kai.
Ai ga ku ga gidan nan. Ga ku ga duniyar nan.
Je ki kin tafi. Kin tafi. Tafi.
Wahala in za ki fita ki fita.
Rai bes.
Na ga
Allah ya miki albarka.
Ai na ga ki. Ai dole
shanawa yau.
In dawo nan.
Ɗakin zaki gyara.
Ai zawarci yanzu na fara. Ga ɗaki na, ga ɗakin ki. Daga yau za ki fara lissafi.
Ina cikin ku.
Ki fara lissafi daga yau. So uku ake yi.
Zai haukace.
Zai haukace.
Ya haukace.
To so uku ake yi.
Allah.
Wallahi ki fara lissafi so uku ake sabon zawarci. Zalla an gaya miki. Hey!
Kai! Ɗan nan na kuka.
Ikon Allah je ki ɗauko wata ki rarrashi ƴar albarka kai jama'a za mu sha shagali.
Kai. Kai, amma gaskiya mama zan so in ji ƙarshen labarin nan naku.
Kar ki damu, za ki ji komai, bari dai mu jira dawowar Sadiq. Tashi ki je ki kawo min abinci.
Ok, to ba damuwa mama. Sadiq? Kamar yaya aka yi Sadiq?
Sauri nake yi fita zan yi.
Daman cewa ne ba? Bari in maka magana da aikin da muka yi da kai ɗin nan.
Haba Maryam, me yasa ke so ki riƙa dawo da hannun agogo baya?
Kamar ya ina so in dinga dawo da hannun agogo baya.
Sha nake mun gama magana da ke akan babu yar aikin da za su kawo.
Amma dai ka san cewa a cikin gidan mu ka san bana wanke wanke bana shara ba zan zo gidan mijina in yi ba ko?
Idan ba kya wanke wanke a cikin gidanku haka kika rayu a gidan iyayenki ba sa aikace aikace.
To ai iyayena kace kuma su gidan mu kace nan kuma gidan mijina ne.
To ni gaskiya ina da uzuri.
Sadiq!
Sadiq! Ka tsaya ka saurare ta mana. Ko kana da abin da ya fi ta muhimmanci wanda za ka je ka yi a waje.
Hajiya, mun riga na mun yi wannan magana da ita. Kuma na tabbatar mata da cewa babu wata 'yar aiki da zan kawo cikin gidan nan. Ban san dalilin da yasa take dawo da hannun agogo baya ba. Sauri nake yi.
Sadiq! Tana maka magana mahaifiyarta shine ka fita Sadiq.
Maryam, Sadiq aure zai yi.
Mama aure kuma?
Tabbas.
Ai ko ba dai a cikin gidan nan ba wallahi.
Abin da kenan nake gudu miki ya faru da ke. Aure zai yi Maryam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuma zai da zai zo ya same ni.
Dama Hajiya zuwa muka yi mu baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Ban ji daɗi ba ki yi haƙuri.
Na rasa ma me zan ce maka.
Ki yi haƙuri Hajiya. Insha Allahu za mu gyara hakan ba zai sake faruwa ba.
Yanzu a ce har matarka tana ganin irin abubuwan da kake yi.
Ki yi haƙuri Hajiya. Insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba.
Ki yi haƙuri.
Shi kenan. Ya kamata dai a ce kana lallaɓa ni. Shi yasa ka ga na fi son ƙaninka. Shi duk ko ta ina ya san yadda zai yi. Ya bani farin ciki har in yi dariya amma kai ka biya ta ka da ka ta mace kana ta ɓata mini.
Za a gyara Hajiya insha Allah. Ki yi haƙuri.
Shi kenan. Ba komai ke ma ki rinƙa bin abin da nake so duk abin da ke gaba na so ki rinƙa gyarawa.
Insha Allahu zan yi abin da kika ce.
To shi kenan. To shi kenan Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Yanzu ina za ka?
Eh, dama Hajiya fita zan.
Amma dai ba ita ko?
Eh, ba ita.
To shi kenan. Ke ki koma ɗaki. Ki koma ɗaki ki zauna.
Hajiya, bari in zo fita.
To shi
A huta gajiya.
Dama.
Eh, Hajiya, ina ji.
Ka san bakin nawa ba ɗan daɗi.
To shi kenan.
Ko ɗan lemon fata ne sai in ɗan sha ko?
To shi kenan Hajiya, zan zo miki da shi.
Yawwa.
Yawwa.
Allah ya albarka.
Amin ya rabbi.
Ko kai fa. Ka san wata ai ba san sa zan rinƙa miki. Ce miki ki san me muke a ciki.
Kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, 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 rikici.
Me kake yi baka je makaranta ba? In baro eriyan makarantar taku sannan ka ce min wani ba a makaranta. So kake ka zama jahili irin mahaifiyarka ko? Ba ka ji? Kai, duk ku za su bari. Kai ma bari. Za su bari. Ba magana ake ma ba.
Daɗin haƙuri idan ka yi to nasara na nan gaba kuma komai.
Me haka? Wallahi duk wancan kai gudumawa.
Kai ba za a gane ba, yanka in dai kawo mutum ya kashe mutum, ya kashe banda za ka ke.
Gaya mishi dai.
Kai ba za a gane ba, ko shi dai kai ka kalle mu ko Kai ba za a gane ba, kai ba ka gane shi.
Gaya mishi.
Dama ne ba ba sa wani faruwa. Ba sa ban da wankan ya ka ta mata ya ba ne ko kuma ka kasa tare shi. Ba kasa. Ne ba. Ba kuɗin kai. Za ka dake ni ne to.
Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici, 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 rikici.
Salamu alaikum kai. Ƙawata. Ya kike? Lafiya ƙalau na zo a'a. Ya na ganki a haka sai rawar sanyi kike, me yake faruwa? Kin ga tashi mu je in kai ki asibiti, tashi tashi mu je in kai ki asibiti. Zan kira shi a waya, zo mu je in kai ki asibiti.
Abubakar bai da kuɗi.
Ƙawata, ina da kuɗi, na zo da kuɗi, ki tashi mu tafi dan Allah, ki tashi mu je in kai ki asibiti.
Ba wani abu ba ne ba, kawai dai yanayin ne ba na jin daɗinsa. Akwai magani a nan.
Wannan shine maganin? To tashi. Kai, ya isa. Kin ga ƙawata. Dan Allah dan Annabi ki tashi mu je na kai ki asibiti. Bara in kira Abubakar ɗin. Abubakar bai ɗaga wayan shi ba. Kai. Ƙawata, Abubakar bai ɗaga wayan shi ba, ki zo mu je na kai ki asibiti, in mun dawo na kira shi.
Zan so ki fahimci kalar rikicin nan ba zai ɗore ba. Rikici.
Sannu, tashi mu tafi. Sannu, tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Sannu sannu ƙawata. Sannu.
Iya rikici ba daɗi na saka yayyo murfi.
Allah da iko yake.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya lau, mun gode Allah, alhamdulillah. A'a. Kai, wato tun ran da na ganki lokacin da kuka fara mu'amala da mai ɗaki na, da matata kenan. Kai, ai wani abu ne zo ya kume ni a zuciya. Amma dai ina so in miki albihir na kan cewa watan aure ya kama.
Yaronka ne zai aure?
A'a.
Ya ke ana nuna miki ɗakin Ka'aba ke addu'a Allah ya karɓa kike wani kalle kalle aure ni da ke.
Ni da kai?
Eh.
Allah ji kunya. Ka san wani abu ai matan kan nan wallahi in gaya ma. Kullun na je na sihun nan na yau daban na gobe daban. Kullum fa ina yawon in je in gaya mata ta bi ka. Ta riƙe ma ɗa. Ina fitowa ma ranar can na ganta wani gidan boka ta tafi. So take ma ta raba ka da ɗan wallahi. Kana ƙoƙari.
Ba komai za a yi maganin ta. Wannan magana da muka kulla yanzu zan je in sami yayana in Allah ya yarda. Zai zo gidan naku in Allah ya yarda.
Ya zo.
A yi bayanin da ya dace. A yi mai ƙoƙari a gama komai.
A wallahi ya zo, ya zo a gama komai kawai. Ita ko ta tafi ko ta baban ba ta ma mutunci. Wallahi.
Yawwa ni ma kuma daga bayan Allah da zan biyo baya zan.
Sai ka zo wallahi.
Insha Allah.
Yau ina jiran ka.
Madalla.
Daman zan fita ne amma kaga zan dan jira ka.
Allah da A'a.
Sai ka zo.
Habba, he yanzu na samu mai dimple ɗin nan da wani hiriya.
Allah sarki.
A'a.
Wai, sai ni wallahi ban zauna ba ban bari an zauna.
Iya rikici ba daɗi na saka yayyo murfi komai yayi zafi addu'a ita ce.
Daga damar mana.
Ki mana shiru mana.
Na shiru ne.
Me haɗin ki da ke da dagusi na?
Babu komai mun gaisa ne kawai.
To kuma shi ne zan ganki tare da shi.
Wai alala gaisa muka ya ce min ina ke sai da man gyaɗa. Man gyaɗa eh man gyaɗa ce ina ke sayarwa.
Dan ci uwar ka bugai.
Mai gida me kake so a mata ne? Ki mana shiru, ki mana shiru nace.
Wallahi sai mun san.
Ka ji ki ware.
Aka ce ki ware.
Ba zan ki ware ba ne. Ba zan ki ware.
Ayya rikici, rikici, ayya rikici, rikici, wannan rikici.
Ina kuma za ka je? A'a, ni fa yanzu na samu sauƙi babu abin da yake damuna banda tashin zuciya da nake ɗan ji zan iya dafa duk wani abin da zan ci.
Ta ya za a yi daga dawowarmu daga asibiti yanzu ki haɗa wuta ki girki? Haba, riƙe nan riƙe, riƙe ki gani.
Rikici, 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 rikici. Iya rikici ba daɗi na saka yayyo murfi komai yayi zafi addu'a ita ce magani. Rikici ba daɗi, rikici kwai zafi, rikici ba daɗi, rikici kwai zafi. Shi daɗin haƙuri idan ka yi to nasara na nan gaba kuma komai rin ya Allah shi ne zai zama ka ja gaba. Ko rana ta zafi inuwa ƙona hanya ta yi gargada. Sai kai haƙuri kuma kai
Umma sannu da zuwa. Sannu da zuwa, Umma sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Umma, Umma sannu da zuwa Umma.
Ya jiki?
Lafiya da sauƙi Umma.
Umma, ni fa na fara ganin ki har kayan ki na karɓa.
An fita kai nake da ita nake ka sani.
Umma sannu mu ƙarasa ki zauna.
Wayyo tsufa.
Sannu Umma. Ina yini?
Daman haka birnin yake. Kin gani na dinga ganin wannan maka-makan gidajen. Na ƙi da zan shigo fa baki ga gudu ba. Ɓirrim na faɗa. Wace ce wannan?
Safina ce, ƙawarta ce.
Mama ina yini?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa ya hanya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu. Kaya ma sai ka roƙa
Ya haƙuri mama, ya haƙuri ba.
To, mama bara in tashi in tafi an jima na da sai mu gaisa.
Sai an jima.
Shikenan sai an jima.
Mun gode. Yawa. To. Sannu Umma.
Wa ya ce miki ana kyakkyawan ƙawa ake kawo ta gida?
Mazan nan na yanzu alƙawari ne da su, sai ya bi ta ya ce yana son ta, kar in ƙara ganin wannan shiririta.
Ashe juna biyu ne da ke. Zancen ka ake yi? Wa ya sa ka a magana na da Allah ta cika shiga ɗaki. In ji fitsara irin na 'ya'yan zamani.
Na shiga ciki.
Iye lilo zuciyar ma'ayauta zama ƙarangiya. Ina ƙauyar mu cikin tushen mu. Daɗi ya sami yanzu na kwanci dukkan kwaramni a.
Mama.
Daga ina haka?
Da nake so yi kuma kayan da suka ɗazu ba wanki.
To yanzu ban da abinka. A ce har kayanka su ƙare baka kawo an wanke maka ba. Eh, sai da zaka saka zaka rima.
Mama, ai kin dai san wannan matar da yadda take ko ni wallahi.
Je ka nemo kayan, maza je ka nemo. Ni amfanin ta. Tun da ta zo dama aiki sai wanda ta gani ma. Wallahi wanda ma ba a taɓa bata a gidansu ba.
Ina mama bari.
Yauwa ka ebo? Fatima!
Na hajiya.
To zo. Me kike yi a daka ne?
Wallahi ba na ɗan jin daɗi.
Kin Allah gafara can ba ki da komai sai bacci sai ka ce kasa. Ni ban san wannan dalili ba. Daga nan ki bi miji can nan ki bi miji sai ki kwanta ki bacci babu abin da kika iya. Karbi kayansa gashi na maza karɓa. Karbi mana. Zo ki shige ki je ki wanke masa. Akwai kilin a kicin. Ki ɗauka ki je ki wanke mai.
Kuma ta gaya mata ta wanke da wuri saboda kuma ta wanke da kyau. Dan zan je in dawo.
Kina ji ko abin da ya ce ko? Wai na ga kina wani mashu-mashu, me ya haka ne?
Mama, ni kawai ta wanke ni za ta je na dawo.
To shi kenan Allah ya kiyaye Allah ya albarka za ta wanke maka. Zo ki wuce. Yo Allah na tuba ba dole ki jiri ba. Kullum kina daka da miji. Zo ki wuce ki je ki wanke masa. Kin ce kullum miji kullum miji abin da ya fi jiri mata a ciki. Wa alaikum salam.
Wannan kayan fa me zaki da suna kamar kayan Saminu ne? Wanki? Ba za a wanke ba. Yanzu
Kayan yaron nawa? In ba ta wanki ta yi mini? Ashe ni a gidan nan bai san ba ta iko ta yi ba? Kai ma na baka ballantana ita? Matarka ta ce za ta wanke? Amma ka ce kar ta wanke mun?
Ki haƙuri Hajiya.
Shi kenan matarka ta fi ni sanin ta fi ka sanin daraja ta fi ka sanin daraja ta yi?
Ki haƙuri zan wanke.
Ai ne ban san ka zama sallaman ne ba sai yanzu.
Ki haƙuri zan wanke.
Allah ya ji kan malam.
Kawo su nan. Zan wanke su Hajiya.
Allah sarki.
Ki je ki kwanta ki.
Ni ashe na haifar wa mace. Allah sarki Alhaji Allah ya ji kanka kana jin abin da ake kana ƙasa. Shi kenan ka bani ni in je in yi.
A'a Hajiya.
Ka bani kawai ni in je in yi.
A'a ki ƙyale ni zan wanke.
To a wanke mai ya fita.
Rikici, wannan rikici, rikici, oh rikici.
Umma. Lafiya kuwa? Lafiya. Idan akwai abin da yake damun ki, ni ma fa ƴarki ce fa Umma. Dan Allah ki faɗa.
Ba abin da yake damuna kawai ina tunanin ɗan uwana da na bari a ƙauye ne.
Umma, yanzu kina so ki shiga wani hali? Saboda ni ba Abubakar ba ne shi yasa ba za ki faɗa min ba.
Ba haka ba ne Binta. Kin san kina da juna biyu. Kin san ba a so mai juna biyu ya dinga tunani. Tunanin yayi yawa yaron zai iya mutuwa kar ki damu.
Umma, wannan rashin faɗa min damuwar taki da ba za ki ba shi ne babban wani abin da zai sa ni a damuwa.
Ki bari in Allah ya sauke ki lafiya zan gaya miki.
Umma, tabbas Binta ya kamata ta san me ke faruwa. Ya kamata yau Binta ta san bayan ita ina da wata matar.
Na shiga uku. Abubakar, na ce ka yi magana? Na baka yancin magana? Na saka magana ta Abubakar.
Umma.
Yi haƙuri don Allah.
Umma, wallahi ba zan iya zama da Abubakar ba, Umma, wallahi ba zan iya. Umma, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya zama da shi ba.
A'a, ina za ki kuma haka?
Wallahi mama, zan je asibiti ne, na tashi bana jin daɗi, ina jin jiri ne shi yasa.
Ban gane asibiti ba. To kin gaya mijin naki?
A'a, na ga ya fita ne tun safe kuma bai dawo ba har yanzu.
Oh, biki gaya masa ba, sai ni za ki gayawa. Ki kwana da mijin, ki tashi da shi a ɗaki, baki gaya masa za ki asibiti ba, baki da lafiya, sai yanzu bayan ya fita ki ce za ki zo ki gaya min saboda ki shafa min kashin kaji? Ko dai za ki je ki haɗu da saurayinki ne a waje?
Mama, zan je in haɗu da wani kuma?
A?
Me nake haɗi da wani da zan je in haɗu da wani?
Yan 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 ya da rufe mun baki. Ke dai za ki haɗu da saurayinki a waje ne. Shi kenan.
Ni wallahi ban yi zan haɗu da wani ba.
To ba da yawuna ba. Ba za a ce ni nake ɗauka kafa nake baki dama kike fita yawo ba, shi ma sallamamme. Eh, in ban da sallamamme a ce mace wai za ta fita unguwa ba tare da sanin mijinta ba. Gafara da Allah ne ki bani guri, ni babu ruwana. Ikon Allah, to ma yaushe aka yi auren? Har ma da za a ce an samu cikin da za a fita wani zuwa asibiti.
Rikici, wannan rikici, rikici, oh rikici. Ayyan ban jari na zan iya rabo da ke bani kin zama komai na. Zan soke fahimci kalar rikicin nan ba
Za ta ci
Umma, don Allah zan roƙi alfarma a gurinki. Wallahi ba zan iya zama da wancan matsiyaciyar matar ba.
Da Allah saurara, ni za ki ɗaga wa hankali? ‘Yar iska, har tsoron wata mace kike ji, ke kin isan auro ki, wata mace ta ɗaga miki hankali? Ba auro ki ne ba saboda ɗana ya samu kwanciyar hankali. Ki kwantar da hankalinki, za mu koma gidan Alhaji, duk inda na sa ƙafata, ƙafarki a nan za ta biyo. Shi ma Abubakar ɗin bari ya zo ya same ni, yau zai nuna min darajar haihuwa, uwa ce take gaba ko mata. Ba ki shiru ba?
Umma. Binta. Lafiya?
Munafiki! Me kake tambayar ta kake lafiya? Ba ka san bala'in da ka haɗa ba? Eh? Ko ba farin cikin kuka daban yake ba? Kake tambayar ta. To yau za ka zaɓa. Ko ka zaɓe ni ni da Binta, ko ka zaɓi matsiyaciyar matarka. Shine kawai. A kanka! Da wannan ka bani amsa.
Umma kiya.
Magana nake maka, ka zaɓi ko matarka ko ni da Binta.
Umma, ke farin ciki na ne a matsayin ki na mahaifiyata. Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da Binta ba. Ba zan iya koma gidan nan.
Ban gane ba za ka iya koma ba. Munafikin banza, munafikin wofi. Saboda a gabana ne? Za ka nuna hankalinka a tashe yake? Za ka gaya min gaskiya ko ba za ka gaya min ba? In ba haka ba, idan ba ka yi tunani ba, ɗan mintuna ne za ka fara tsince-tsince a gona don in tsine ma ba wani abu ba ne saboda ban haifarwa mace ɗa ba.
Wallahi Umma, da gaske ne.
Yau marfi komai yayi zafi, addu'a ita ce magani. Rikici ba daɗi, rikici kwai
Abubakar.
Umma.
Tabbas wannan maganar da Binta take gaya maka babu ƙarya a cikin shi. Saboda mun je gidan matar Maryam ta wulaƙanta mu fiye da yadda baka tunani. Wulaƙancin da ta mana ko kare aka sawa ba zai ci ba.
Maryam ma?
Kana mamaki ne?
Lalle namiji. Har ana gaya maka matarka ta yi wa mahaifiyarka wulaƙanci, ko kwanto ma kake yi?
Idan ka ga irin wulakancin da ta mana a cikin gidanta da muka je mu, wallahi ko kare ba za a bawa ba. Ana ruwa haka ta ban mu tsakiyar gida, ruwa ya mana duka. Ko albarkacin shiga falonta ba mu samu ba. Ni ba ma ni wulakancin da ta yi min ba, wulakancin da ta yi wa Umma shi ya fi ɓata min rai. Amma wai har ana gaya maka wai kana cewa wai Maryam, wai mamaki kake yi. Gaskiya ne.
Tabbas zan ɗauki mataki akan haka. To me ma ya saura? Na kashe wayata, na toshe duk wata hanya da za ta gani. Na riga na yi ma gidanta ƙaura.
Alhamdulillah. Dama abin da nake so in gaya maka, na ka sake ta ne ku rabu duniya da lahira. Amma Allah ya sa yanzu babu kafofin da za ta same ka, kun rabu kenan. Kuma in Allah ya yarda kun rabu duniya da lahira. Ko da ina raye ko ba na raye. Sannan Abubakar. Kaga wannan yarinya? Wannan yarinya, yarinya ce mai tarbiyya, nitsatsiya, wacce ta fito daga gidan manya. Ta san inda yake mata ciwo, sannan ta san darajar babba. Ko bayan raina. Ban yadda ba ta yi kuka da wa'annan hawayen. In ka sake ta yi kuka, Abubakar, ban yafe maka ba. Sannan ko banza za ta haifa ma kyawawan 'ya'ya masu tarbiyya wanda kowa zai ji sha'awar ya aure su, ba irin waccan tsinanniyar mara mutunci ba. Allah ya taimake ka ba ku haihu da ita ba. Da kun haihu, 'ya'yan nan idan sun yi kantin kwari, kowanne sai na jefa shi a rijiya na halaka shi, saboda ba na ƙaunar jika a tare da kai da ita.
Shikenan, Umma.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.